Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga shugabannin Najeriya a keɓance, sannan zuwa ga dukkanin ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Kira ne da babban murya zuwa ga hukuma da ta ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala game da allurar sabuwar cutar corona wacce ta saɗaɗo duniya. Maganganu sun yi yawa akan allurar corona. Wasu suna cewa wannan allurar magani ce. Wasu suna cewa wannan allurar ba magani ba ce, kawai guba ce aka zubo a ciki domin a karkashe mutane ba da haƙƙi ba. Wasu suna cewa a'a, magani ne amma da najasa aka haɗa. Kace na ce ɗin yayi yawa. Akwai hujjoji da yawa da maganganu da yawa da aka samu daga mutane daban-daban, har ma daga ƙasashen Turai an samu waɗanda suka yanke ba tare da kokwanto ba, suka ce wannan allura ta corona wata cuta ce ta musamman aka shiryo domin kakkashe mutane. Akwai wata baturiya, ita ma ta fito ta yi bayani wa cewa wannan allura wata guba ce aka ƙirƙiri, wani deadly poison ne domin ganin bayan da yawa daga cikin mutane daga ban ƙasa.
And said, "You're trying to kill all African people." Nigeria took the money and they are now in Nigeria poisoning children, doing biometric ID and vaccines. Not only has Bill Gates killed children in Africa and India with his poisonous vaccines, he is now in Nigeria. He will spread to other countries.
Ta bayyana cewa Bill Gates shine ya ɗauki nauyin yaɗa wannan allura, a inda ya ce yana so ya ga an wa kowa a ƙasar Najeriya. Sun yaɗa wannan allura a ƙasar India, sun kawo ta Najeriya, sannan akwai ƙasar da suka je suka ba da dala miliyan 20 ta Amurka domin a karɓi wannan allura, ita ce ƙasar Madagascar, amma kuma mutanen ƙasar suka shugabanninta ba su karɓa ba. Da suka ga an ƙi karɓa, sai suka ga ba inda ya dace su da ita sama da Najeriya. Ta ce an kawo Najeriya yanzu, shugabannin Najeriya sun karɓa, tana nan an shigo da ita Najeriya. Ta ja kunnen mutane akan cewa shugabannin nan fa ba ƙaunanmu suke ba, manyan nan namu da yawa suna ƙarƙashin ƙungiyar Freemasons, suna ƙarƙashin Illuminatis, waɗanda ƙungiyoyi ne na bautar shaiɗan, waɗanda suke da ƙuduri da mugun shiri na ganin bayan dubban mutane daga ban ƙasa domin cimma burinsu na kafa New World Order, wanda wannan New World Order wani yunƙuri ne na samar da wani new generation wanda zai zo a nan gaba, wanda zai riƙa aikata dukkan abin da yake ɓanna ne, fasikanci ne, dukkan wasu ayyuka na son zuciya ba tare da duba da wata maslaha ko wani hukunci ko wata doka ta addini ba. Ta ya za a yi a samu future generation ya zama gurɓatacce? Ba zai taɓa gurɓata ba cikin gaggawa matuƙar ana samun past generation yana ɗora future generation akan tarbiyya ta addini da tarbiyya ta al'adu waɗanda suka ci karo daga miyagun ayyuka da munanan ɗabi'u. Yunƙurin hakan yasa suke da ra'ayin ganin bayan mutanen yanzu da yawa. In ya so yara masu tasowa ana iya cusa musu dukkan ra'ayin da aka dama. Mutum ya aikata luwaɗi, mutum ya yi zina, mutum ya sha giya, mutum ya yi duk abin da ya san zai iya yi na son zuciya, duk da sunan human rights, duk a ƙarƙashin kare humanity. Muna faɗi, muna ƙara faɗi, babu wani humanity sama da humanity da addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci ya tabbatar da shi. Gaba ɗaya da Musulunci da Kiristanci sun yi ƙoƙari sun karewa ɗan adam haƙƙinsa a bisa bigire mafi kyawu, ta yadda zai taso tasowa ingantacciya, rayuwarsa ta haɓaka haɓaka a bar yabo. Wannan humanity da suke kira zuwa garas a ba wa kowa ya aikata abin da ya ga dama ya ci karo da hankali, ya ci karo da ɗabi'a. Ba da misali a hankalce, da wani mutum zai ɗauko poison zai sha, ya sha guba a kan kansa, ya sha ya mutu, ya ce kawai yana so ya kashe kansa ne. Shin sun yadda a ƙyale shi da sunan human right ya sha guba? Ko ko sun yadda mutumin da ya je zai rataye kansa, ko ko mutumin da ya je can saman dutse zai jefo kansa ya mutu, duk sun yadda a ƙyale shi bayan ana da yadda za a hana shi, a rabu da shi da sunan cewa yana da yancin ya aikata?
Babu shakka wannan tunani nasu tunani ne gurɓatacce, mugun nufi ne na samar da wasu al'umma sabuwa waɗanda za su cika musu burinsu na New World Order, wacce babu maganar Musulunci a ciki balle Kiristanci a ciki, magana ce zalla ta maguzanci da son zuciya. To domin ganin tabbatar da wancan ƙuduri yasa suka kawo wannan allura, a cewar ita wannan baturiya, cewar lallai lallai ne ana so a ga bayan mutane da yawa. Don haka ya kamata, in har ya tabbata haka, ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah ta bincika. Don haka daga farkon bayani na zuwa yanzu ba mu yanke mun ce wannan allurar kisa take ba, sai dai mun kawo rahoto daga wannan mata. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjoji da ake kawowa waɗanda suke tabbatar da tuhuma a cikin wannan allura. Akwai wata baiwar Allah wacce ta je aka yi mata wannan vaccine ɗin da niyyar a gwada a kanta a gani. Bayan ta yi bayani, daga bisani ta ce ga garin nan, ga ta nan, wannan ita ce kuke gani a cikin wannan bidiyon. Ta sallama kanta saboda sai da rai irin na bature, an yi gwajin, an tabbatar da komai, gashi nan. To amma kuma daga bisani wannan mata ta mutu, wanda wannan allura ita ce sanadiyar mutuwarta. To kaga kenan babu shakka bai kamata a ce hukuma ta ɗauko irin waɗannan magunguna waɗanda har ma wani ya an gwada a jikin wani ya mutu kuma su ce za su yaɗa wa 'yan ƙasarsa ba, don dai kawai mu 'yan Najeriya mu ne marasa gata a wajen shugabanninmu. Ya kamata hukumominmu su ji tsoron Allah. Baya ga haka, na ga babban malami a Sheikh Ahmad Gumi, wanda babansa malami ne na Allah mai tsoron Allah, wanda duk wanda yake da'awar sunna a Najeriya albarkacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake ci. To ɗansa Sheikh Ahmad Gumi shi ma babban malami ne, ya fito ya yi wata fatawa wacce ya kamata a ce malamai sun masa raddi akan wannan fatawa. BBC ta yi hira da Dr. Ahmad Gumi cewa akan wannan allura ta corona an ce da najasa aka yi ta, ko kuma akwai wani abu wanda yake na haramci a ciki, ko wani abu da Musulunci bai yadda ba an zuba a cikin allura ɗin, an sana'anta ta da shi. Malam Ahmad Gumi ya fito ya bayyana cewa hakan ba laifi ba ne, ai darura ce, a iya yi. Hakikanin gaskiya na yi takaicin jin irin wannan fatawa daga malami kamar Ashek Ahmad Gumi, amma ban yi mamaki ba. Haka lamarin ilimi yake, ilimi kogi ne. An ce qad yujadu fi naharin saghir ma la yujadu fil bihar. Amma in banda haka, ta ya za a yi Ashek Ahmad Gumi ya ba da wannan fatawa bayan ga maganganun manya-manyan malamai, ga kuma hujjoji ƙarara nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallam akan haramcin yin magani da abin da yake a najasa ne ko kuma abin da yake haramun ne? Hadithin Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi ya zo yana aikata giya, yana kera, yana sana'anta giya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, sai ce ya Rasulullah, innahu dawa, ya ce magani ne nake haɗawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bal innahu da, bari magana cewa magani ne, ba magani ba ne, cuta ne. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya ce ba magani ba ne, cuta ne. Ya ce fa inna Allaha lam yaj'al shifa al'umma fi ma harrama alaiha, domin Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya warakar al'umma a cikin abin da ya haramta mata ba. Wannan nassi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da muke wa Sheikh Ahmad Gumi, shin malam ya fa manzan Allah sanin cewa magani darura ne? Dukkan wata cuta annabi ya haɗe ya ce babu waraka a cikin abin da Allah ya haramta. Shin Malam Ahmad Gumi ya fi manzan Allah sanin cewa cuta larura ce, don haka a iya magani? Eh, a iya magani da koda abin da yake haramun ne? Kada'an na tabbata Malam Ahmad Gumi ba zai taɓa cewa ya fi annabi sanin haka ba. Idan ya ce ai akwai al'umumu wa al'am wal khas ko al-ta'mim wa takhsis, amsar da za mu faɗa a nan shine babu wani nassi da ya keɓance wannan hadisin daga umuminsa cewa a banda abin da yake darura ne, babu. Abin da yake tabbatar da haka shine ita kanta darura tana da dawabit da shurut waɗanda a ƙarƙashin su ne ake tabbatar da cewa abu darura ne. Bari in baku misali. Mutumin da ya tsinci kansa a cikin hali na matsananciyar yunwa ya halatta ya ci mushe. Me yasa aka halatta masa cin mushe? Saboda yana da yaƙinin in ya ci mushen zai gusar da wannan yunwa, in kuma bai ci ba zai iya mutuwa. Kaga fuska biyu ce, rayuwa ko mutuwa. To sai shari'a ta halatta masa. Amma idan muka duba magani ga cuta, Mutum ba shi da yaƙinin in ya sha maganin zai warke, domin kad yatadawa al-insanu wala yushfa wa qad yushfa wa lam yatadawa. Mutum zai iya yin magani amma bai warke ba, sannan kuma mutum yana iya ma warkewa bai magani ba. To don haka wannan magani da za a ce ka sha darura ne, ko da wannan maganin najasa ne, ba zai taɓa zama darura ba, domin ba ka da yaƙinin in ka sha za ka warke. Don me za ka halatta haram ka shigar da shi a babin darura? Wannan ita ce magana mafi inganci, kuma ita ce magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai. Amma babu shakka akwai saɓani, akwai malaman da suke ganin a iya yi, amma magana da tafi inganci shine abin da muka faɗa, kuma dukkan mai hankali zuwa ga wannan zai karkata. Akwai hadithin Abi Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dawa'il khabith. Manzo Allah ya hana magani da najasa. Duk abin da yake najasa ne, najasa ne, haramun ne, manzon Allah ya hana magani da shi. Hadithin Abu Darda, manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya saukar da magani kuma ya saukar da cuta. Yace ma anzala wa ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifaan. Yace fa inna Allah azza wa jalla lam yunzil da'an illa anzala lahu shifaan. Ubangiji subhanahu wata'ala bai taba saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace tadawu wala tatadawu bil haram. Ku yi magani amma kar ku kuskura ku yi magani da abin da yake haramun ne. Wannan shine abin da yake magana mafi inganci, kuma ga maganar manzon Allah nan ba ta karɓar wani tawili sai ga wanda yake yana so ya bugo ya bi son zuciyarsa ne kaɗai. Don haka muna kira ga malaman addini, muna so mu ji hudubobinku akan mumbari, mu ji bayananku a gidajen rediyo da sauran kafafen yada labarai, kuna jan kunnen hukuma akan wannan banna. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku sani cewa idan har ta dalilin wannan magani da aka karɓo, abin da ake tuhuma ya tabbata cewa tana kisa, ta tabbata cewa an yi ne deadly poison ne, idan fa mutanenku suka fara mutuwa, in 'yan ƙasa suka yi tawaye aka fara zanga-zanga, wallahi jami'an tsaro ba za su iya maganin abin ba. Mun ga da yadda fitinar 'yan da ta zama a ƙasar nan kwana-kwanan nan, da ƙyar aka shawo bakin zaren. To kuma ga wannan in ya faru aka fara mutuwa, hukuma kar ta taɓa zaton za ta iya hana al'umma yin abin da yake zanga-zanga ne ko tawaye ne ga gwamnati, musamman a wannan yanayin da ta'addanci yayi yawa, har ma an waye gari an fara rena jami'an tsaro. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah, kada kwaɗayin abin duniya ya sa ku halakar da mutanenku. Ku binciki abin, ku binciki abin, ku tabbatar da menene gaskiya. Baya ga haka, idan muka duba Bill Gates da sauran manya-manyan turawa na duniya waɗanda suke ta cewa suna ba da taimako, don Allah wane taimako suka ba wa gwamnatin Najeriya na makamai? Miliyoyin daloli nawa suka aikowa da Najeriya domin Najeriya ta ga bayan ta'addancin Boko Haram? Wani mataki suka ba wa gwamnati na taimako? Cutar zazzabin cizon sauro, sauran cututtuka waɗanda kullum a Najeriya su suke kashe mutane, wace gudunmawa suka ba mutane irin wannan domin magancewa mutane wannan matsala? Ta ya aka yi mutanen da ake kashe ku dare da rana, ba dare ba rana, ko ina tsaro ya gagara a yankinku, sai wani yana da kuɗin da zai ba wa gwamnatinka, yana da makaman da zai ba wa gwamnatinka ta yaƙi wa'ancin 'yan ta'adda da suke kashe ku, amma bai bata ba, sai rana ɗaya kawo wani magani ya ce ka sha garkuwar wani ciwo ne, bayan akwai ciwukan da dama ya san da su amma bai baka magani ba, sai wani abu wanda mutane suke zargin akwai guba a ciki. In kana da hankali zaka karɓa? Da haka gwamnati ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. 'Yan arewa, shugabanninmu da suke da faɗa aji da ministoci da sauransu, ku fito lallai lallai ne ku ja hankalin hukuma a tabbatar da me gaskiya akan wannan abun, kuma a nemo ƙwararrun likitoci masu amana su yi bincike na gaskiya akai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga kaidin masu kaidi, ya yaye wa duniya. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga shugabannin Najeriya a keɓance, sannan zuwa ga dukkanin ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Kira ne da babban murya zuwa ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala game da allurar sabuwar cutar corona wacce ta saɗaɗo duniya. Maganganu sun yi yawa akan allurar corona. Wasu suna cewa wannan allurar magani ce.
Wasu suna cewa wannan allurar ba magani ba ce, kawai guba ce aka zubo a ciki domin a karkashe mutane ba da haƙƙi ba. Wasu suna cewa a'a, magani ne amma da najasa aka haɗa. Kace na ce ɗin yayi yawa. Akwai hujjoji da yawa da maganganu da yawa da aka samu daga mutane daban-daban, har ma daga ƙasashen Turai an samu waɗanda suka yanke ba tare da kokwanto ba, suka ce wannan allura ta corona wata cuta ce ta musamman aka shiryo domin kakkashe mutane. Akwai wata Baturiya, ita ma ta fito ta yi bayani wa cewa wannan allura wata guba ce aka ƙirƙiro, wani deadly poison ne domin ganin bayan da yawa daga cikin mutane daga ban ƙasa.
And said, "You're trying to kill all African people." Nigeria took the money and they are now in Nigeria poisoning children, doing biometric ID and vaccines. Not only has Bill Gates killed children in Africa and India with his poisonous vaccines, he is now in Nigeria. He will spread to other countries.
Ta bayyana cewa Bill Gates shine ya ɗauki nauyin yaɗa wannan allura, a inda ya ce yana so ya ga an wa kowa a ƙasar Najeriya. Sun yaɗa wannan allura a ƙasar India, sun kawo ta Najeriya, sannan akwai ƙasar da suka je suka ba da dala miliyan 20 ta Amurka domin a karɓi wannan allura, ita ce ƙasar Damaskar, amma kuma mutanen ƙasar suka shugabanninta ba su karɓa ba. Da suka ga an ƙi karɓa, sai suka ga ba inda ya dace su da ita sama da Najeriya. Ta ce an kawo Najeriya yanzu, shugabannin Najeriya sun karɓa, tana nan an shigo da ita Najeriya. Ta ja kunnen mutane akan cewa shugabannin nan fa ba ƙaunanmu suke ba, manyan nan namu da yawa suna ƙarƙashin ƙungiyar Freemasons, suna ƙarƙashin Illuminatis, waɗanda ƙungiyoyi ne na bautar shaiɗan, waɗanda suke da ƙuduri da mugun shiri na ganin bayan dubban mutane daga ban ƙasa domin cimma burinsu na kafa New World Order, wanda wannan New World Order wani yunkuri ne na samar da wani new generation wanda zai zo a nan gaba, wanda zai riƙa aikata dukkan abin da yake ɓanna ne, fasikanci ne, dukkan wasu ayyuka na son zuciya ba tare da duba da wata maslaha ko wani hukunci ko wata doka ta addini ba. Ta ya za a yi a samu future generation ya zama gurɓatacce? Ba zai taɓa gurɓata ba cikin gaggawa matuƙar ana samun past generation yana ɗora future generation akan tarbiyya ta addini da tarbiyya ta al'adu waɗanda suka ci karo daga miyagun ayyuka da munanan ɗabi'u. Yunƙurin hakan yasa suke da ra'ayin ganin bayan mutanen yanzu da yawa. In ya so yara masu tasowa ana iya cusa musu dukkan ra'ayin da aka dama. Mutum ya aikata luwaɗi, mutum ya yi zina, mutum ya sha giya, mutum ya yi duk abin da ya san zai iya yi na son zuciya, duk da sunan human rights, duk a ƙarƙashin kare humanity. Muna faɗi, muna ƙara faɗi, babu wani humanity sama da humanity da addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci ya tabbatar da shi. Gaba ɗaya da Musulunci da Kiristanci sun yi ƙoƙari sun karewa ɗan adam haƙƙinsa a bisa bigire mafi kyawu, ta yadda zai taso tasowa ingantacciya, rayuwarsa ta haɓaka haɓaka abar yabo. Wannan humanity da suke kira zuwa garas a ba wa kowa ya aikata abin da ya ga dama ya ci karo da hankali, ya ci karo da ɗabi'a. Ba da misali a hankalce, da wani mutum zai ɗauko poison zai sha, ya sha guba a kan kansa, ya sha ya mutu, ya ce kawai yana so ya kashe kansa ne. Shin sun yadda a ƙyale shi da sunan human right ya sha guba? Ko sun yadda mutumin da ya je zai rataye kansa, ko mutumin da ya je can saman dutse zai jefo kansa ya mutu, duk sun yadda a ƙyale shi bayan ana da yadda za a hana shi, a rabu da shi da sunan cewa yana da yancin ya aikata? Babu shakka wannan tunani nasu tunani ne gurɓatacce, mugun nufi ne na samar da wasu al'umma sabuwa waɗanda za su cika musu burinsu na New World Order, wacce babu maganar Musulunci a ciki balle Kiristanci a ciki, magana ce zalla ta maguzanci da son zuciya. To domin ganin tabbatar da wancan ƙuduri yasa suka kawo wannan allura, a cewar ita wannan Baturiya, cewar lallai lallai ne ana so a ga bayan mutane da yawa. Don haka ya kamata, in har ya tabbata haka, ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah ta bincika. Don haka daga farkon bayani na zuwa yanzu, Ba mu yanke mun ce wannan allurar kisa take ba, sai dai mun kawo rahoto daga wannan mata. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjoji da ake kawowa waɗanda suke tabbatar da tuhuma a cikin wannan allura. Akwai wata baiwar Allah wacce ta je aka yi mata wannan vaccine ɗin da niyyar a gwada a kanta a gani. Bayan ta yi bayani, daga bisani ta ce ga garinku nan, ga ta nan, wannan ita ce kuke gani a cikin wannan bidiyon. Ta sallama kanta saboda sai da rai irin na Bature, an yi gwajin, an tabbatar da komai, gashi nan. To amma kuma daga bisani wannan mata ta mutu, wanda wannan allura ita ce sanadiyar mutuwarta. To kaga kenan babu shakka bai kamata a ce hukuma ta ɗauko irin waɗannan magunguna waɗanda har ma wani ya an gwada a jikin wani ya mutu, kuma su ce za su yaɗa wa 'yan ƙasarsa ba, don dai kawai mu 'yan Najeriya mu ne marasa gata a wajen shugabanninmu. Ya kamata hukumominmu su ji tsoron Allah. Baya ga haka, na ga babban malami a Sheikh Ahmad Gumi, wanda babansa malami ne na Allah mai tsoron Allah, wanda duk wanda yake da'awar sunna a Najeriya albarkacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake ci. To ɗansa Sheikh Ahmad Gumi shi ma babban malami ne, ya fito ya yi wata fatawa wacce ya kamata a ce malamai sun masa raddi akan wannan fatawa. BBC ta yi hira da Dr. Ahmad Gumi cewa akan wannan allura ta corona an ce da najasa aka yi ta, ko kuma akwai wani abu wanda yake na haramci a ciki, ko wani abu da Musulunci bai yadda ba an zuba a cikin allura ɗin, an sana'anta ta da shi. Malam Ahmad Gumi ya fito ya bayyana cewa hakan ba laifi ba ne, ai darura ce, a iya yi. Hakikanin gaskiya na yi takaicin jin irin wannan fatawa daga malami kamar Ashek Ahmad Gumi, amma ban yi mamaki ba. Haka lamarin ilimi yake, ilimi kogi ne. An ce qad yujadu fi naharin saghir ma la yujadu fil bihar. Amma in banda haka, ta ya za a yi Ashek Ahmad Gumi ya ba da wannan fatawa bayan ga maganganun manya-manyan malamai, ga kuma hujjoji ƙarara nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallam akan haramcin yin magani da abin da yake a najasa ne ko kuma abin da yake haramun ne? Hadithin Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi ya zo yana aikata giya, yana kera, yana sana'anta giya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, sai ce ya Rasulullah, innahu dawa. Yace magani ne nake hadawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bal innahu da, bari magana cewa magani ne, ba magani ba ne, cuta ne. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce ba magani ba ne, cuta ne. Yace fa inna Allaha lam yaj'al shifa al-umma fi ma harrama alaiha, domin Allah subhanahu wataala bai sanya warakar al'umma a cikin abin da ya haramta mata ba. Wannan nassi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da muke wa Sheikh Ahmad Gumi, shin malam ya fa manzan Allah sanin cewa magani darura ne? Dukkan wata cuta annabi ya haɗe, ya ce babu waraka a cikin abin da Allah ya haramta. Shin Malam Ahmad Gumi ya fi manzan Allah sanin cewa cuta larura ce, don haka a iya magani? Eh, a iya magani da koda abin da yake haramun ne? Kada'an na tabbata Malam Ahmad Gumi ba zai taɓa cewa ya fi annabi sanin haka ba. Idan ya ce ai akwai al'umumu wa al'am wal khas ko al-ta'mim wa takhsis, amsar da za mu faɗa a nan shine babu wani nassi da ya keɓance wannan hadisin daga umuminsa cewa a banda abin da yake darura ne, babu. Abin da yake tabbatar da haka shine ita kanta darura tana da dawabit da shurut waɗanda a ƙarƙashin su ne ake tabbatar da cewa abu darura ne. Bari in baku misali. Mutumin da ya tsinci kansa a cikin hali na matsananciyar yunwa ya halatta ya ci mushe. Me yasa aka halatta masa cin mushe? Saboda yana da yaƙinin in ya ci mushen zai gusar da wannan yunwa, in kuma bai ci ba zai iya mutuwa. Kaga fuska biyu ce, rayuwa ko mutuwa. To sai shari'a ta halatta masa. Amma idan muka duba magani ga cuta, mutum ba shi da yaƙinin in ya sha maganin zai warke, domin kad yatadawa al-insanu wala yushfa wa qad yushfa wa lam yatadawa. Mutum zai iya yin magani amma bai warke ba, sannan kuma mutum yana iya ma warkewa bai magani ba. To don haka wannan magani da za a ce ka sha darura ne, ko da wannan maganin najasa ne, ba zai taɓa zama darura ba, domin ba ka da yaƙinin in ka sha za ka warke. Don me za ka halatta haram ka shigar da shi a babin darura? Wannan ita ce magana mafi inganci, kuma ita ce magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai. Ma babu shakka akwai saɓani Akwai malaman da suke ganin a iya yi, amma magana da tafi inganci shine abin da muka faɗa, kuma dukkan mai hankali zuwa ga wannan zai karkata. Akwai hadithin Abi Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dawa'il khabith. Manzo Allah ya hana magani da najasa. Duk abin da yake najasa ne, najasa ne, haramun ne, manzon Allah ya hana magani da shi. Hadithin Abu Darda, manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya saukar da magani kuma ya saukar da cuta. Yace ma anzala wa ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa'an. Yace fa inna Allah azza wa jalla lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa'an. Ubangiji subhanahu wata'ala bai taba saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tadawu wala tatadawu bil haram. Ku yi magani, amma kar ku kuskura ku yi magani da abin da yake haramun ne. Wannan shine abin da yake magana mafi inganci, kuma ga maganar manzon Allah nan ba ta karɓar wani tawili sai ga wanda yake yana so ya bugo ya bi son zuciyarsa ne kaɗai. Da haka muna kira ga malaman addini, muna so mu ji hudubobinku akan mumbari, mu ji bayananku a gidajen rediyo da sauran kafafen yada labarai, kuna jan kunnen hukuma akan wannan banna. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku sani cewa idan har ta dalilin wannan magani da aka karɓo, abin da ake tuhuma ya tabbata cewa tana kisa, ta tabbata cewa an yi ne deadly poison ne, idan fa mutanenku suka fara mutuwa, in 'yan ƙasa suka yi tawaye aka fara zanga-zanga, wallahi jami'an tsaro ba za su iya maganin abin ba. Mun ga da yadda fitinar 'yan SARS ta zama a ƙasar nan kwana-kwanan nan, da ƙyar aka shawo bakin zaren. To kuma ga wannan, in ya faru aka fara mutuwa, hukuma kar ta taɓa zaton za ta iya hana al'umma yin abin da yake zanga-zanga ne ko tawaye ne ga gwamnati, musamman a wannan yanayin da ta'addanci yayi yawa, har ma an waye gari an fara rena jami'an tsaro. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah, kada kwaɗayin abin duniya ya sa ku halakar da mutanenku. Ku binciki abin, ku binciki abin, ku tabbatar da menene gaskiya. Baya ga haka, idan muka duba Bill Gates da sauran manya-manyan Turawa na duniya waɗanda suke ta cewa suna ba da taimako, don Allah, wane taimako suka ba wa gwamnatin Najeriya na makamai? Miliyoyin daloli nawa suka aikowa da Najeriya domin Najeriya ta ga bayan ta'addancin Boko Haram? Wani mataki suka ba wa gwamnati na taimako? Cutar zazzabin cizon sauro, sauran cututtuka waɗanda kullum a Najeriya su suke kashe mutane, wace gudunmawa suka ba mutane irin wannan domin magancewa mutane wannan matsala? Ta ya aka yi mutanen da ake kashe ku dare da rana, ba dare ba rana, ko ina tsaro ya gagara a yankinku, sai wani yana da kuɗin da zai ba wa gwamnatinka, yana da makaman da zai ba wa gwamnatinka ta yaƙi wa'ancin 'yan ta'adda da suke kashe ku, amma bai bata ba, sai rana ɗaya kawo wani magani ya ce ka sha garkuwar wani ciwo ne, bayan akwai ciwukan da dama ya san da su, amma bai baka magani ba, sai wani abu wanda mutane suke zargin akwai guba a ciki? In kana da hankali zaka karɓa? Da haka gwamnati ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. 'Yan arewa, shugabanninmu da suke da faɗa aji da ministoci da sauransu, ku fito, lallai lallai ne ku ja hankalin hukuma a tabbatar da me gaskiya akan wannan abun, kuma a nemo ƙwararrun likitoci masu amana su yi bincike na gaskiya akai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga kaidin masu kaidi, ya yaye wa alamin. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga shugabannin Najeriya a keɓance, sannan zuwa ga dukkanin ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Kira ne da babban murya zuwa ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala game da allurar sabuwar cutar corona wacce ta saɗaɗo duniya. Maganganu sun yi yawa akan allurar corona. Wasu suna cewa wannan allurar magani ce, wasu suna cewa wannan allurar ba magani ba ce, kawai guba ce aka zubo a ciki domin a karkashe mutane ba da haƙi ba. Wasu suna cewa a'a, magani ne amma da najasa aka haɗa. Kace na ce ɗin yayi yawa. Akwai hujjoji da yawa da maganganu da yawa da aka samu daga mutane daban-daban, har ma daga ƙasashen Turai an samu waɗanda suka yanke ba tare da kokwanto ba, suka ce wannan allura ta corona wata cuta ce ta musamman aka shiryo domin kakkashe mutane. Akwai wata baturiya, ita ma ta fito ta yi bayani wa cewa wannan allura wata guba ce.
Aka ƙirƙiri wani deadly poison ne domin ganin bayan da yawa daga cikin mutane daga ban ƙasa.
And said, "You're trying to kill all African people." Nigeria took the money and they are now in Nigeria poisoning children, doing biometric ID and vaccines. Not only has Bill Gates killed children in Africa and India with his poisonous vaccines, he is now in Nigeria. He will spread to other countries.
Ta bayyana cewa Bill Gates shine ya ɗauki nauyin yaɗa wannan allura, a inda ya ce yana so ya ga an wa kowa a ƙasar Najeriya. Sun yaɗa wannan allura a ƙasar India, sun kawo ta Najeriya, sannan akwai ƙasar da suka je suka ba da dala miliyan 20 ta Amurka domin a karɓi wannan allura, ita ce ƙasar Madagascar, amma kuma mutanen ƙasar suka shugabanninta ba su karɓa ba. Da suka ga an ƙi karɓa, sai suka ga ba inda ya dace su da ita sama da Najeriya. Ta ce an kawo Najeriya yanzu, shugabannin Najeriya sun karɓa, tana nan an shigo da ita Najeriya. Ta ja kunnen mutane akan cewa shugabannin nan fa ba ƙaunanmu suke ba, manyan nan namu da yawa suna ƙarƙashin ƙungiyar Freemasons, suna ƙarƙashin Illuminatis, waɗanda ƙungiyoyi ne na bautar shaiɗan, waɗanda suke da ƙuduri da mugun shiri na ganin bayan dubban mutane daga ban ƙasa domin cimma burinsu na kafa New World Order, wanda wannan New World Order wani yunkuri ne na samar da wani new generation wanda zai zo a nan gaba, wanda zai riƙa aikata dukkan abin da yake ɓanna ne, fasikanci ne, dukkan wasu ayyuka na son zuciya ba tare da duba da wata maslaha ko wani hukunci ko wata doka ta addini ba. Ta ya za a yi a samu future generation ya zama gurɓatacce? Ba zai taɓa gurɓata ba cikin gaggawa matuƙar ana samun past generation yana ɗora future generation akan tarbiyya ta addini da tarbiyya ta al'adu waɗanda suka ci karo daga miyagun ayyuka da munanan ɗabi'u. Yunƙurin hakan yasa suke da ra'ayin ganin bayan mutanen yanzu da yawa. In ya so yara masu tasowa ana iya cusa musu dukkan ra'ayin da aka dama. Mutum ya aikata luwaɗi, mutum ya yi zina, mutum ya sha giya, mutum ya yi duk abin da ya san zai iya yi na son zuciya, duk da sunan human rights, duk a ƙarƙashin kare humanity. Muna faɗi, muna ƙara faɗi, babu wani humanity sama da humanity da addinin Musulunci da kuma addinin Kiristanci ya tabbatar da shi. Gaba ɗaya da Musulunci da Kiristanci sun yi ƙoƙari sun karewa ɗan adam haƙƙinsa a bisa bigire mafi kyawu, ta yadda zai taso tasowa ingantacciya, rayuwarsa ta haɓaka haɓaka abar yabo. Wannan humanity da suke kira zuwa gare shi, a ba wa kowa ya aikata abin da ya ga dama, ya ci karo da hankali, ya ci karo da ɗabi'a. Ba da misali a hankalce, da wani mutum zai ɗauko poison zai sha, ya sha guba a kan kansa, ya sha ya mutu, ya ce kawai yana so ya kashe kansa ne. Shin sun yadda a ƙyale shi da sunan human right ya sha guba? Ko ko sun yadda mutumin da ya je zai rataye kansa, ko ko mutumin da ya je can saman dutse zai jefo kansa ya mutu, duk sun yadda a ƙyale shi bayan ana da yadda za a hana shi, a rabu da shi da sunan cewa yana da yancin ya aikata? Babu shakka wannan tunani nasu tunani ne gurɓatacce, mugun nufi ne na samar da wasu al'umma sabuwa waɗanda za su cika musu burinsu na New World Order, wacce babu maganar Musulunci a ciki balle Kiristanci a ciki, magana ce zalla ta maguzanci da son zuciya. To domin ganin tabbatar da wancan ƙuduri yasa suka kawo wannan allura, a cewar ita wannan baturiya, cewar lallai lallai ne ana so a ga bayan mutane da yawa. Don haka ya kamata, in har ya tabbata haka, ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah ta bincika. Don haka daga farkon bayani na zuwa yanzu ba mu yanke mun ce wannan allurar kisa take ba, sai dai mun kawo rahoto daga wannan mata. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjoji da ake kawowa waɗanda suke tabbatar da tuhuma a cikin wannan allura. Akwai wata baiwar Allah wacce ta je aka yi mata wannan vaccine ɗin da niyyar a gwada a kanta a gani. Bayan ta yi bayani, daga bisani ta ce ga garin nan, ga ta nan, wannan ita ce kuke gani a cikin wannan bidiyon. Ta sallama kanta saboda sai da rai irin na bature, an yi gwajin, an tabbatar da komai, gashi nan. To amma kuma daga bisani wannan mata ta mutu, wanda wannan allura ita ce sanadiyar mutuwarta.
To kaga kenan babu shakka bai kamata a ce hukuma ta ɗauko irin waɗannan magunguna waɗanda har ma wani ya an gwada a jikin wani ya mutu, kuma su ce za su yaɗa wa 'yan ƙasarsa ba, don dai kawai mu 'yan Najeriya mu ne marasa gata a wajen shugabanninmu. Ya kamata hukumominmu su ji tsoron Allah. Baya ga haka, na ga babban malami a Sheikh Ahmad Gumi, wanda babansa malami ne na Allah mai tsoron Allah, wanda duk wanda yake da'awar sunna a Najeriya albarkacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake ci. To ɗansa Sheikh Ahmad Gumi shi ma babban malami ne, ya fito ya yi wata fatawa wacce ya kamata a ce malamai sun masa raddi akan wannan fatawa. BBC ta yi hira da Dr. Ahmad Gumi cewa akan wannan allura ta corona an ce da najasa aka yi ta, ko kuma akwai wani abu wanda yake na haramci a ciki, ko wani abu da musulunci bai yadda ba an zuba a cikin allura ɗin, an sana'anta ta da shi. Malam Ahmad Gumi ya fito ya bayyana cewa hakan ba laifi ba ne, ai darura ce, a iya yi. Hakikanin gaskiya na yi takaicin jin irin wannan fatawa daga malami kamar Ashek Ahmad Gumi, amma ban yi mamaki ba. Haka lamarin ilimi yake, ilimi kogi ne. An ce qad yujadu fi naharin saghir ma la yujadu fil bihar. Amma in banda haka, ta ya za a yi Ashek Ahmad Gumi ya ba da wannan fatawa bayan ga maganganun manya-manyan malamai, ga kuma hujjoji ƙarara nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallam akan haramcin yin magani da abin da yake a najasa ne ko kuma abin da yake haramun ne? Hadithin Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi ya zo yana aikata giya, yana kera, yana sana'anta giya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, sai ce ya Rasulullah, innahu dawa. Yace magani ne nake hadawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bal innahu da, bari magana cewa magani ne, ba magani ba ne, cuta ne. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce ba magani ba ne, cuta ne. Yace fa inna Allaha lam yaj'al shifa al-umma fi ma harrama alaiha, domin Allah subhanahu wataala bai sanya warakar al'umma a cikin abin da ya haramta mata ba. Wannan nassi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da muke wa Sheikh Ahmad Gumi, shin malam ya fa manzan Allah sanin cewa magani darura ne? Dukkan wata cuta annabi ya haɗe, ya ce babu waraka a cikin abin da Allah ya haramta. Shin Malam Ahmad Gumi ya fi manzan Allah sanin cewa cuta larura ce, don haka a iya magani? Eh, a iya magani da koda abin da yake haramun ne? Kada'an na tabbata Malam Ahmad Gumi ba zai taɓa cewa ya fi annabi sanin haka ba. Idan ya ce ai akwai al'umumu wa al'am wal khas ko al-ta'mim wa takhsis, amsar da za mu faɗa a nan shine babu wani nassi da ya keɓance wannan hadisin daga umuminsa cewa a banda abin da yake darura ne, babu. Abin da yake tabbatar da haka shine ita kanta darura tana da dawabit da shurut waɗanda a ƙarƙashin su ne ake tabbatar da cewa abu darura ne. Bari in baku misali. Mutumin da ya tsinci kansa a cikin hali na matsananciyar yunwa ya halatta ya cin mushe. Me yasa aka halatta masa cin mushe? Saboda yana da yaƙinin in ya ci mushen zai gusar da wannan yunwa, in kuma bai ci ba zai iya mutuwa. Kaga fuska biyu ce, rayuwa ko mutuwa. To sai shari'a ta halatta masa. Amma idan muka duba magani ga cuta, mutum ba shi da yaƙinin in ya sha maganin zai warke, domin kad yatadawa al-insanu wala yushfa wa qad yushfa wa lam yatadawa. Mutum zai iya yin magani amma bai warke ba, sannan kuma mutum yana iya ma warkewa bai magani ba. To don haka wannan magani da za a ce ka sha darura ne, ko da wannan maganin najasa ne, ba zai taɓa zama darura ba, domin ba ka da yaƙinin in ka sha za ka warke. Don me za ka halatta haram ka shigar da shi a babin darura? Wannan ita ce magana mafi inganci, kuma ita ce magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai. Amma babu shakka akwai saɓani, akwai malaman da suke ganin a iya yi, amma magana da tafi inganci shine abin da muka faɗa, kuma dukkan mai hankali zuwa ga wannan zai karkata. Akwai hadithin Abi Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dawa'il khabith. Manzo Allah ya hana magani da najasa. Duk abin da yake najasa ne, najasa ne, haramun ne, manzon Allah ya hana magani da shi. Hadithin Abu Darda, manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya saukar da magani kuma ya saukar da cuta. Yace ma anzala wa ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifaan. Yace fa inna Allah azza wa jalla lam yunzil da'an illa anzala lahu shifaan. Ubangiji subhanahu wata'ala bai taba saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo, Wala tatadawu bil haram. Ku yi magani, amma kar ku kuskura ku yi magani da abin da yake haramun ne. Wannan shine abin da yake magana mafi inganci, kuma ga maganar manzon Allah nan ba ta karɓar wani tawili sai ga wanda yake yana so ya bugo ya bi son zuciyarsa ne kaɗai. Da haka muna kira ga malaman addini, muna so mu ji hudubobinku akan mumbari, mu ji bayananku a gidajen rediyo da sauran kafafen yada labarai, kuna jan kunnen hukuma akan wannan banna. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku sani cewa idan har ta dalilin wannan magani da aka karɓo, abin da ake tuhuma ya tabbata cewa tana kisa, ta tabbata cewa an yi ne deadly poison ne, idan fa mutanenku suka fara mutuwa, in 'yan ƙasa suka yi tawaye aka fara zanga-zanga, wallahi jami'an tsaro ba za su iya maganin abin ba. Mun ga da yadda fitinar EndSARS ta zama a ƙasar nan kwana-kwanan nan, da ƙyar aka shawo bakin zaren. To kuma ga wannan in ya faru aka fara mutuwa, hukuma kar ta taɓa zaton za ta iya hana al'umma yin abin da yake zanga-zanga ne ko tawaye ne ga gwamnati, musamman a wannan yanayin da ta'addanci yayi yawa, har ma an waye gari an fara rena jami'an tsaro. Ya kamata hukuma ta ji tsoron Allah, kada kwaɗayin abin duniya ya sa ku halakar da mutanenku. Ku binciki abin, ku binciki abin, ku tabbatar da menene gaskiya. Baya ga haka, idan muka duba Bill Gates da sauran manya-manyan Turawa na duniya waɗanda suke ta cewa suna ba da taimako, don Allah wane taimako suka ba wa gwamnatin Najeriya na makamai? Miliyoyin daloli nawa suka aikowa da Najeriya domin Najeriya ta ga bayan ta'addancin Boko Haram? Wani mataki suka ba wa gwamnati na taimako? Cutar zazzabin cizon sauro, sauran cututtuka waɗanda kullum a Najeriya su suke kashe mutane, wace gudunmawa suka ba mutane irin wannan domin magancewa mutane wannan matsala? Ta ya aka yi mutanen da ake kashe ku dare da rana, ba dare ba rana, ko ina tsaro ya gagara a yankinku, sai wani yana da kuɗin da zai ba wa gwamnatinka, yana da makaman da zai ba wa gwamnatinka ta yaƙi wa'ancin 'yan ta'adda da suke kashe ku, amma bai bata ba, sai rana ɗaya kawo wani magani ya ce ka sha garkuwar wani ciwo ne, bayan akwai ciwukan da dama ya san da su, amma bai baka magani ba, sai wani abu wanda mutane suke zargin akwai guba a ciki. In kana da hankali zaka karɓa? Da haka gwamnati ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. 'Yan arewa, shugabanninmu da suke da faɗa aji da ministoci da sauransu, ku fito lallai lallai ne ku ja hankalin hukuma a tabbatar da me gaskiya akan wannan abun, kuma a nemo ƙwararrun likitoci masu amana su yi bincike na gaskiya akai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga kaidin masu kaidi, ya yaye wa duniya cutar corona.